Ana zargin wani matashi da sace kwamfutoci guda 142 a Jami'ar Bayero ta Kano. An dai gurfanar da matashin mai suna Ibrahim Adamu Abdul mai kimanin shekaru 22, mazaunin unguwar Hausawar Gidan Zu, a gaban kotun majistiri mai lamba 34 da ke zamanta a unguwar Ƙoƙi, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Faruk Ibrahim Amar, bisa zarginsa da satan na'ura mai ƙwaƙwalwar guda 142 a BUK Kano. Tun da farko dai an zargi Ibrahim Adamu Abdul da shiga ba tare da izini ba, sai ɓalla ƙofar ofis da kuma satan na'ura mai ƙwaƙwalwa a Jami'ar Bayero ta Kano, laifukan da suka saba da sashi na 342, 346 da kuma 286 na kundin Penal Code. Takardar ƙunshin tuhumar ta ce, kai Ibrahim Adamu Abdul, ana zargin ka da satan na'ura mai ƙwaƙwalwa ƙirar HP guda 28 a sashen ilimin zane, wato Department of Architecture, sai sashen ilimin sararin samaniya, Department of Geography, nan kuma ka sungume guda 29, sai sashen ilimin aikin jarida, wato Mass Communication, inda nan ka ɗebi guda 80, sannan sai sashen Electrical Engineering, inda nan ka ɗebi 14, sai kuma sashen Software Engineering, nan kuma ake zargin ka ɗebi guda 19, wanda kuma jimillar na'urar da ake zargin kayi habzi da su sun kai guda 142, amma an gano guda 21, saura guda 121 anda da a cikin makarantar ta Jami'ar Bayero, lamarin da har ya zuwa yanzu ba a kai ga ƙiyasta adadin kuɗinsu ba. Kuma bayan mai gabatar da ƙara a gaban kotun kuma lauyar gwamnati, Barista Hajara Ado Sale Kankiya, ta bakin magatakardar kotun Umar Yusuf Umar, ya gama karanta masa kunshin tuhumar, nan take ya amsa ya ce haka ne ya mai shari'a, babu shakka hakan ta faru. Kuma tuni mai shari'ar Faruk Ibrahim Umar yanke masa hukunci a laifin farko, wato shiga ba tare da izini ba, inda yanke masa hukuncin zaman gidan gyaran hali na watanni 8 na cikakkiyar kalanda, sannan kuma ya ce za a ci gaba da yin shari'ar na sauran laifukan da ake zarginsa da shi. Bayan fitowa daga kotun ne wakilin GTR Hausa ya tuntuɓi matashin, inda ya bayyana cewa.
Ni ban san me zan ce ba.
Allah ya kyauta. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.